There's how you do everything har soyayyan ka ya shiga zuciyarsu ko kuma soyayyan ki ya shiga zuciyarsu. Ba abin gara-gara ba ne. You need to take your time ka gane halayensu. Akwai yaron da bai son shishshigi da yawa. And in ya ganka kana mai shishshigi and he feels you want to take over their father and them too. So know your space, ka san ina ne ya kamata ka tsaya and try to be kind to them. In za ki ci abinci ne da nama biyu, ke ma ki sa musu nama biyu, fine. In za a ci abinci ne a dining, ku ci gaba ɗaya a dining. Akwai couples da an auro maman, an aure stepmother, ba su isa su ci abinci a dining ba kuma ko don saboda maman ba ta gida ko kuma maman ta rasu. These are the things that yaran, they cannot help it. Even some of the parents, they cannot help it. Ba wanda yau yaron shi yana so a taso a ce yau maman shi da baban shi they are living separately, kuma ba wai mutuwa ta yi ba. Duka yaran da aka yi musu haka, kun ga yadda rayuwarsu ya zama, it's not always good. Saboda me? Motherly love. Idan mamanka tana gida, abin daban ne. Idan mamanka tana tare da babanka, abin daban ne. If your mother is with your father, abin daban ne. Duk yadda lalacin zai kai, at least za a ɗan samu ɗan ragowa. Amma couple with the fact that cewa ba mamanka a gidan ko ba babanka a gidan, ba wannan kwanciyar hankali. Shine zaka ga yaro ya zama is a sadist, kullum cikin bakin ciki yake. He feels like he's a horrible person on earth. He feels like kamar Allah baya son shi ne. There's nothing like kaga shi yasa abun ya it baffles me idan naga mata da yawa suna "Sake ni, sake ni, zan tafi in bar mishi yara." Mata masu tafiya ku bar yara a gidan mazajen ku a hannun matan da ba ku taɓa sani ba, don Allah ya kuke yin da rayuwanku? Is it so easy ka ɗauki yaro har wata 9 a cikinka and all of a sudden you're willing to ka zubar da abubuwan nan saboda rana guda ɗaya? Balantana matan mu Hausawa ba su da haƙuri. Ya kuke ji? How do you feel when you leave your infant baby? Wasu ma zaka ga an cire su daga nono kenan. Sai ta tafi, "A ni na tafi na bar mishi, shi ya san me zai yi." How do you sleep at night? How do you think about your life? Ya kuke ji da rayuwanku ne? Kuna iya bacci da kyau? Kuna addu'a kullum? A matsayin uwa? I am not a mother, amma I think I have a little ganewa akan yadda uwa da ɗa suke ji. Ɗan kalilan abu aka yi wa mata kaga ta ce kayab kayab, ita gaba ta yi. Kin tafi kin bar yaran nan a gida. To yaranki sun zama almajirai idan baki samu mai tsoron Allah ba. Ba wanda zai iya kula miki da yaronki kamar ke. That's the thing. Duk yanda ake son abu. To bari ki ji, ko kanwanki ko yayarki wacce kuka fito ciki ɗaya ba ta iya kula miki da yaro kamar yanda ke za ki kula da yaronki ba. To an fita daga family, a ce wata can daban mai son mijinki. And you think she's gonna treat your husband in a very nice way. Kuna can kuna iya bacci, yaran ku na gida. Miji ya ce kar ki tafi da yaro, to bari in aje ma, ai dama ba zo da yaro ba. And you think kina ɓata mai rai ne? Shi yasa zaka ga yara sun taso yanzu ba su da tausayin iyayensu. Saboda me? Ba ku yi tausayin su ba. Idan da iyayenmu na da suna rabuwa, wallahi ba lallai duka mu ma mun yi girma a gidan iyayenmu, ba lallai haka ba. Amma me? Suna haƙuri and you sacrifice the whole thing. Komai akan sacrifice yake. You are willing to put wasu abubuwa akan layi, you are willing to lose some things saboda me? It's called sacrifice. It's called love. If you cannot do it for your husband, ba ki iya yi ba saboda mijinki, at least za ki yi shi don yaranki. So da nawa kana jin iyayenmu suna ce zaman yara nake, da ana zaman yara me kuke tunani? What you think? Zaman yara muke, haƙuri kenan, zaman haƙuri muke. Idan su sun yi haƙuri, ke kin girma ga babanki mamanki, me yasa ke ba za ki iya ba yaranki wannan gatan ba? Kamar yadda kuka ji ina cewa ba wacce zai kula miki da yaronki kamar ke. Na san rabuwa da zaman tare duka na Allah ne, amma akwai na ganganci. Akwai wanda in ya zo there's nothing you can do, dole ka tafi. I know akwai wanda ba za su yadda ka tafi musu da yaro ba, of course, saboda suna tunanin ba za ka ba su training da suke so ba.
Na gane cewa a baba, a mama, dole akwai yanayin yadda parents, each parent ya picture yadda zai kula da rayuwar yaron shi. Kuma sai me yana tunani, idan muka rabu da wani ne, ba lallai yaro na ya samu wannan training da yake buƙata ba. Sai ya ce ba ni yaro na. Ke kuma kina tunani, idan na bar shi, he will not get the training I want. Me yasa ba za ki haƙuri? You just sit back, just sit back. Abu ne Allah ya riga ya kaddara. It's about patience. Haƙuri ne duka ake yi. Ku tafi ku bar yaranku. Mata na kishi da ku, ku tafi ku bar yaranku. Ku je kuma ku iya bacci, rayuwanku ya daidai. Sai ku zauna kuna ce kuna son yaran nan. You cannot sacrifice. Ba za ku yi haƙuri ku zauna ba. Me kake so ka je ka nema waje when you have kids already? Allah ya riga ya baka wannan kyautar, ya baka yara. Gift, a kids are gift from God. Tafi ku bar yaranku, ku bar su a cikin maraici, ku bar su a cikin kaɗaici, ku bar su a cikin tunani, ku bar su a cikin yunwa. Ko da akwai abinci, in ba uwarka a gida, wallahi zaka ji kamar an yunwa kake. Ya je ya auro matan da yaranka ba su isa su zauna a tebur su ci abinci da iyayensu ba. Ya je ya auro matan da yara ba su izo su zo kai tsaye su ce, "Baba, muna bukatan kaza" ba. Su je su auro matan da in baba ya fita yara ba su sakewa sai sun ji muryar shi. Duka saboda rashin haƙuri ne. You all need to be patient. Rayuwar nan haƙuri ake yi. Ba wanda yake son divorce, ba wanda yake so a ce mata yau ita bazawara ne or anything. Amma abin namu na zamanin nan is too much, yayi yawa. Idan ke baki girma a wurin kishiya ba, me yasa kina so ki ba yaran ki su girma a wurin kishiya? And don't get me wrong o, I'm not saying that duka kishiyoyi suna da mugunta. No, I'm not saying that. Amma duk yanda kishiya take, duk daɗinta, yaran ki sai an bambanta shi da yaranta. Duk yanda abin yake, sai an bambanci. Ku iyaye ne mata, kun san da wannan a zuciyanku. Ni ba na taɓa aure ba, ban taɓa haihuwa ba. Amma me yanayin da nake ganin abubuwa suna faruwa a duniya, I believe cewa yau ba zan so in aure inda za a ce zan fita in bar yaro na ba idan ba kadara ba ne. Amma me, akwai wasu kadarorin da you can just overcome them. Yawancin matan da suke waje yanzu, rashin haƙuri ne da kwaɗayin abin duniya ya fito da su. Not knowing cewa outside it's full of deceit. Duka masu it's just lies, karya ne duka. Social media is just lying. Kaga yarinya ta fito, you think she's from a very wealthy family. Amma gidansu ne in ka je ko ruwa ba ka iya sha, tana riƙe wayan one point something. And she's proudly doing that, tana da iyaye. Ku kara zama fa ku yi tunani, iyaye mata, idan maza ba su da wannan tunanin, ku ne kuka ɗauki yaranku a ciki wata 9. I believe ba sai wani ya gaya muku yi tunani ma akan whatever is happening to you. Ku zauna kula da yaranku. There's nothing like ba za a yi haƙuri ba, ba za a yi haƙuri. Rayuwar nan da haƙuri, ko gidan ubanki sai kin haƙuri. Wherever you are, sai kin haƙuri. So kar ku je gidan yara saboda an saki babansu, an saki mamansu, ku je kuna nuna musu cewa you are the authority now. Kai ne sai yanda ka faɗa. Idan ba ki so a yi ma yaranki, ke ma kar ki yi wasu. Saboda tomorrow is not promise. Ba wanda ya mana alkawarin gobe. Duka muna sa rai ne kuma muna roƙon Allah ya bar mu kai haka. Idan baki kai ba fa, kin bar ma yaranki legacy da zai sa su ji daɗi a duniya. Just think about that. Mun gode muku da.